Na'am. Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai, domin kuwa waɗannan matsaloli suna faruwa. Shi arraja'a ko at-talaq, waɗannan kalmomi guda biyu Allah ya ɗora su akan shi miji. Shi miji shi ke iya yin, wato shi yake iya sakin aure, kuma shi yake iya dawowa da ita. Shi kome na aure la yaftaqiru ila niyya. Da za ka saki matanka, ka dawo wajen aiki ka isko ta shirya abinci, kai bismillah ka ci da niyan cewa matanka ce, shikenan ta koma. An gane? Wannan yana ɗaukar matsayin raja'a. In kuma ka faɗi cewa ka dawo da ita, shi ma fala ba a sababu lifi. To amma a nan mutum ya zo ya saki mace, ta yi jini ɗaya, ta yi jini na biyu, kuma saki ne raja'i, ma'ana sakin da ake iya dawowa da ita. To shi saki raja'i shine dama kar ka bari ta yi jini uku. Idan ta yi jini ɗaya, jini biyu, kana cewa wancan na dawo da ke, shikenan kuma ta koma a matsayin matanka, ba sabon sadaki, ba ɗaura aure, kawai sai dai ta dawo gidanka ta zauna. Amma ran da ta gama idda, to ko fa kana son ka dawo da ita, sai ka shiga cikin mabiɗa, kuma sai an yanka maka sadaki, sai an yi sabon ɗaurin aure. To shine babban matsalan da yake faruwa a nan. Shi miji kuskurensa shine, ta yaya za ka ce ka mai da mace ba a samu jituwa tsakaninka da ita ba da iyayenta? Ai kaga ya kamata ya fara gano cewa tun da dai har an rabu, kuma yanzu yana son ya dawo da ita, to sai tuntuɓi iyayenta. Saboda a nan in saki ɗaya ne ya yi, ce wanda ya na dawo da ita, iyaye suka ce to mu ba mu yadda ba, to shi fa a wurin Allah ta zama matansa, ta fa koma yanzu. Amma tun da sun yi tsaye sun ce ba ta yadda ba, ce shikenan ki ci gaba da zama, shikenan saki ya ƙara shiga. Kuma kalmar saki da ka ga daga cikinsu akwai kalmomi muhtamalai, kalmomin da suke ɗaukan bayani, akwai waɗanda ba su ɗaukan bayani. Akwai kalmomi masu ɗaukan bayani, akwai wanda ba su ɗaukan bayani. Misali, inda mutum ya samu rigima da matansa, ya ce mata yi gida, koma gidanku, kaga wannan kalma ce muhtamala, tana iya ɗaukan bayani. Ka ce in koma gidanmu, me kake nufi? A ina nufin ki je ki ɗanɗana kuɗan ki tukunna sai ki dawo. Kaga wannan kace ba saki kike nufi ba, to ta tabbata ba saki ba ne. Da na ce ki yi gidanku, to ina nufin na sake ki ne. To saki nawa? Duk abin da ka faɗa da shi za a yi amfani. An fahimci wannan? Yawwa. To akwai kuma lokacin da idan ka ce, misali, rigima ne kuke da mace, ko wani wuri da suke zuwa baka so, kace duk kika sake zuwa wuri kaza bakin aurenki. To shi kalma ce ɗaya amma saki uku take nufi. Bakin aurenki saki uku take ɗauka. To ala ayi hal, iri-irin waɗannan abubuwa suna bijirowa ƙwarai a yau a tsakanin ma'aurata, wanda wajibi ne mu tashi tsaye mu nemi ilimi akan wannan. Karatun da muka yi ranar Talata ne a masallacin Malam Sa'adu nan Janyau, tsohuwar Janyau, mun ɗan tattauna wannan matsala cewa da akasari shekara 50 ma da suka wuce, matasan ƙasa Hausa masu ruhin addini, da wuya ka ga mutum zai aure, wanda duk zai aure suka an ce ya kammala lawali bai shiga saniya, ma'ana ya shiga muhutasar, har ya ƙara juzu'in farko zai shiga na biyu. Me hikiman hakan? Suka ce hikiman shi lawali, ma'ana juzu'in farko, da babun nikah yake karewa. Shi ko juzu'i na biyu yana farawa ne da babul buyu, babin kasuwanci. An fahimta? To lokacin sai mutum ya cimma wannan matsayi, saboda faɗin Allah ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawukanku da iyalinku daga wata irin wuta. To idan ba taka tsantsan ake yi ba, al'amarin zai iya bayuwa zuwa ga abin da ba a so. Don haka harkan aure da harkan saki abubuwan da suke so a yi zama na haƙiƙa, ƙara tattauna waɗannan matsaloli don ma'aurata su san irin yanayin zamantakewan da suke da shi. Na sha tattauna wannan maƙal, ba ma cikin nan gari ɗaya ba, har wasu garuruwa. To amma a yanzu yana da kyau mu sake samun wani lokaci mu ƙara tattauna matsaloli na aure, mu gano meye zamantakewan auren, shi kai ne auren ma meye shi, sa'annan ya ake zaman auren, sa'annan kuma ya ake saki, sa'annan ya ake raja'a, ya ake idda, iddatul wafati, iddatul talaqi, iddatul mulki, iddatul ghasbi, iddatu shibhil mulki, iddatul zina. Mutum ya fahimci waɗannan iddodi da kalolinsu da yadda ake warware su. Wannan zai taimaka mana matuƙa a cikin rayuwarmu na yau da gobe, saboda aure ba abin wasa ba ne.
Amma a yau wannan igiyar na aure wasa ake da ita matuƙar gaske, har al'amarin ya koma da kasan a canza kamar ɗinki ne kawai. Wani duk shekara sai ya yi ɗinki, shi ma sai ya sake mata kuma. To wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu ji tsoron Allah a cikin lamuranmu. Ba a yin aure da niyan a yi saki, ba a yin aure da niyan walakanci. Abu ne da za ka yi shi wanda ake fata ya ɗore daga nan duniya har lahira. To kuma ka zo ka yi ka sa wasa a ciki, to kaga ka ɗauki al'amarin Allah da wasa kenan. Dan shi Allah bai yarda da a yi waɗannan wasannin ba. Dole ka riƙe abin nan da gaske, kuma ya zamo in ka riƙe wannan abu ka gaskata, sai Allah subhanahu wataala ya gaskata cikin lamarinka. Don haka wajibi ne ma'aurata a yi taka tsantsan wajen alfas, yawan furuci da kalmomi, musamman irin waɗannan kalmomin. Akwai kalmomi da yawa, ba wai iyakansu kenan ba. Malamai sun yi babubuka da yawa game da magana aure, har ɓangaren saki a yi rubutu, kitabatu talaq ake ce masa, kitabatu talaq. Mai rubuta littafin saki, ma'ana mai rubutu akan saki, bai rabuwa da ɗayan halayen nan guda uku: imma ya rubuta takardan aziman aw mustashiran aw la niyata lahu, wasala biha amla, wasala biha amla. Sakin nan ko mirin ba a son ya wuce ɗaya, ba a son ya wuce saki ɗaya. A takarda za a yi saki, da baki za a yi saki, da sauran wasu al'amura. To kaga wajibi ne a nan a matsayinmu na musulmi mu yi taka tsantsan da su, mu fahimci me sakin, me kuma kusa da sakin amma ba sakin ba ne. Mu fahimci kalmomi, wace kalma ce mu hutamala. Akwai kalman da ake neman bayani daga bakin kai miji, akwai kalman da wallahi ba a neman bayani, kana yi saki ne kaulan wahida. To irin waɗannan abubuwan ya kamata mu yi ƙoƙari mu san su. Amma in Allah ya yarda, tunda muka samu lokuta ba lokuta muna zama, za mu yi ƙoƙari irin waɗannan abubuwa ya zama ana zaƙulo su. Wannan kaman fashin baki ne, ba a faɗi komi ba ciki. Yana da kyau in an ɗauko abin a faɗe shi gabaki ɗaya a jumlace gaba ɗayansa, mu ga ya ma ake zamantakewan auren, ya ake neman auren, kuma wa ya kamata ma ka aura. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam babu bayanin da bai mana ba komi. Allah ya bashi iko ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Kai kuma yanzu ta rage gare ka. Allah maɗaukin sarki kai mana muwafaka. An ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Watan a ƙasanmu muna samu akwai kurakurai da yawa. Babban kuskuren mu, ƙur'ani ya yi mana bayani cewa askinu hunna min haisu sakantum, mata su zauna ɗakunan su inda suke auratayya, wala tukhrijuhunna wala yakhrujna illa yatina bayyana. Watan idan miji ya saki matar shi, idan tana cikin ɗakinta tana idda, kun ga in ya ce ya dawo da ita ba za a samu matsala ba. Amma idan ta fita ta koma gidansu, gidan uwayenta, ta kwashi kayanta, kun ga za a samu matsala. Yana ce ma cewa ya dawo da ita, ko uwaye su ce ba ta dawowa, ko ta gama cika idda, ko ita ma ta ce ba ta dawowa. Kun ga matsaloli ne. To akwai ƙa'ida ta raja'a. Idan mace ta bar gidanka bayan ka sake ta, ta koma gidansu, sai ka ce ka dawo da ita ko ta dawo, tana yiwa tana ce ma ta cika idda, ko uwa ta ce ba ta dawowa, kuma kana ga ƙyale ta ci gaba da zama na idda na har ta kare. To ga ka'ida, ko kotu ka ta kai ƙarar cewa ai kayan raja'a gidansu, ga ka'ida ta shari'a wannan raja'a ba ta yi ba, saboda tun asali ka saba umarnin Allah, wala yakhrujna
illa an yatina
fashin bayyana. To amma ɗabi'a munan da ka sake cewa ta bar gidan ko ita ma ta bar gidan, duk mun sa ƙa'idodi na shari'a. La tukhrijuhunna min buyutihinna to wala yakhrujna. To wannan ka'ida muka saba mawa, idan ka diba qawanin fiqh, qawanin fiqh na raja'a, masala ta raja'a, za ka ga suna cewa in bayan kwanakin cika idda, ko ka yi da'awa gaban alkali cewa ka mai da ita, alkali kada ya karɓi da'awarka. Amma haka nan malamai ga fata suna cewa ai tunda ka sake ta, ai ko ta ji ta yi aure, Ba da aurenka ne wannan, ba aurenka ciki, saboda tun kai asali ka bata, ka ƙi bin umarnin Allah da kai da ita. Kun fahimci umarnin Allah? Su zauna, ta zauna ɗakinta, kakka kore ta, kar ta fita, ita ma kar ta fito. Da kai da ita kun ƙi bin umarnin Allah. Saboda haka don ka zo daga baya tana gidansu ka cika mai da ita komawa har ta cika idda, ko ka tai ga alkali, ko alkali ya mai ma da ita, ɓanna ya yi. Kakka ce ai alkali ya mai da min da ita. Ko alkali ya mai da ma da ita, ɓanna ce ya yi. In ya ta diba ƙa'ida na kawai fikihiyya na raja'a, ƙa'idun raja'a, da'awar raja'a a tabbatar ɗakin ka take, in ka shiga mai da ita ko baka mai da ita ba, za a karɓi wannan da'awa ce. In tabbar gidanka tana gidansu, kace ta dawo, uwaye suka ce ba ta dawowa, ko ta ce ba ta dawowa har ta cika idda, ko kotu ko alkali ce ta dawo gidanka, ɓanna ce yayi. Kuma da wani ya ce maka a ai tana ba ta cika idda ba ka dawo da ita, ai kaza, ba wani ai tun asali ka ɓata ka'ida, tun asali ka bi baka bi umarnin Allah cewa ta zauna ɗakinta, kakka fidda ita in ba bisa wasu dalilai ba. To bisa ga al'adunmu ba magana wai da ko ta zo da abin da ba dace ba da sauransu, da ka ce ka sake ta, hita za ta yi, ko ka ce ta ko ba ta hita ba. Wani kuma shi da ka cewa ta bar gidan gaba ɗaya ta kwashi kayan. To sai mu kula da, don dai babu lokaci sai mu bayanin wannan raja'a din, don tana da buƙatar fahimtar raja'a din. Rikicin da ke faruwa kenan gare mu, ka saki mace ta kusa cika idda, ka ce ka mai da ita, bayan an ɗaura mata aure da wani, koko ana cikin ɗaura aure ka ce ai ka mai da ita, a zo kotu a ita rikici. So da yawa alƙalanmu za su ce sun mai ai matarka ce, ta koma ɗakinta. Eh, muna samun, ni na yi saura a fil, muna ganin wani sai mu ce wannan raja din ba ta yi ba, saboda ƙa'idodin malamai. In ka diba ƙawanin fiqhiyya na Malam Ibn al-Qayyim Jauzi, to in ka diba raja'a, ba shi kaɗai wannan magana ba, da yawa littafai na malamai sun yi wannan magana. Raja'a ana son sanda take ɗakin ka, in ka cika mai da ita, alhamdulillah. In ta bar gidanka tana gidansu, to ka tabbatar da kamin ta cika idda, in kana suka mai da ita, in ta ce ba ta koma, nan take kai ta kotu, sai a bincika, in ba ta cika idda ba ta koma ɗakinta. Amma bayan ta cika idda kan dawo ka ce ai ka zo gidansu ka faɗi da shaidu da komi da sauran su, bayan ta cika idda kan je kai da cewa ka mai da ita. Don haka shi kuma alƙali ce ai tun daga shaidu ta koma ɗakinta, ko shi ɓanna ce yayi. Ba karɓar da'awa irin wannan. Saboda sai mu kula, mu bi umarni na Ƙur'ani: askinu hunna min haythu sakantum wala tukhrijuhunna wala yakhrujna. Kaga umarni na Allah, kakki hita, kakku fidda ita. Idan muka saba wannan umarni, to su wa malamai su ce a ba ka kuma daga da'awar nan taka ba ta da kyau. Yawa sai a samu masa, saboda duk an samu ka'idodi. Zan dan takaita na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. In na samu lokaci za mu zo mu yi to mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunmu, ya gafarta mu uwayenmu da malamanmu da yan uwanmu da matayenmu da ɗiyanmu da makwabtanmu da dukkan masoyanmu. Allah ya gafarta musu. Wannan yanayi da muke cikin wannan ƙasa, Allah ya ba mu sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, ya ba mu lafiya, zama lafiya, tun daga gidaddajinmu, unguwanninmu, garuruwanmu, ƙauyukanmu, biranenmu, ƙasanmu, jiharmu. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya. Allah ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya. Allah ka kare mu daga shedan, ko ka yaye mu da shedan, ka tunkuɗe mu da shedan. Allah kar ka ba shi nasara a kanmu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Sai mu karanta Fatiha baki. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Abin da muka saurara daga bakin malam, Allah ba mu ikon amfani da shi.
Amin ya Allah.
Kamar kullum ga tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka." Ya ce shi ne ya yi mafarkin yana ziyartar malamai kuma suna taimai addu'a ta alkhairi. Da Allah malami, hakan yake nufi?
Na'am. Ya yi mafarkin yana ta ziyartar malamai kuma suna ta mai addu'o'i na alkhairi. Hakan yana nufin akwai samun biyan buƙata da zai yi kan wata matsala da ya daɗe yana nema ga Allah bai samu. To alama ta cewa Allah ya karɓi wannan addu'a kuma zai samu biyan buƙata. Domin shi abinda isharar mafarkin yake nufi kenan. Muna roƙo Allah kuma Ubangiji ya biya mana da bukatunmu, ya yaye mana dukkan damuwanmu. Na'am. Amin.
Wannan ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka." Ya ce, "Malam, menene hukuncin mutumin da yake azumi sai ya mance ya sha ruwa? To bayan azumi zai rama ne ko tun da ya ji wani na cewa ba sai an rama ba?"
Na'am, wanda yake azumi ya mance ya sha ruwa, to bayan sallah zai rama azumi guda, amma ba sai ya yi kafara ba. Da azumin nafila ne, to shi ba ma sai an rama ba, amma in na farilla ne zai rama shi ihtiyadan saboda kewayewa. Saboda an yi abin ne akan kuskure. To ko da kuskure ne kai, to kai ƙoƙari ka toshe wannan kafar. Domin za ka ga cewa malamai suna da wata ka'idar suke cewa ita saddan lizzari'a, a toshe barna kafin zuwanta. Akwai masu cewa in mutum ya manta ne ba sai ya rama ba, to wannan kaga ba gaskiya bane. Su Imamu na Maliku rahimahullah suna ganin ko mancewan kai karama, saboda buɗe wannan kofan to ana gudun abin da zai faru a gaba kuma zai yi muni fiye da abin da ba a tsammani. To Allah ya kare mu. Na'am, amin.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Don Allah malam, mutum ne ya saki matar shi, sai gab da ta cika idda sai ya mai da ita, sai ya ce ya mai da ita, sai iyayenta suka ce ba za ta koma ba. Shi kuma da ya ga rigima ta yi rigima, sai ya ce shi kenan ta je ta yi ta zama. Shin wannan maganar malam tana nufin ya sake ta ne ko?"